Salamu alaikum jama'a, sannan ku da zuwa Kannywood Kingdom. Amma kafin mu shiga cikin shirye-shiryen namu, kada ku manta ku danna subscribe domin muna saka program ɗinmu za ku samu kusancewa mun saka. Kuma kada ku manta ku danna wannan ƙararrawa domin muna saka program ɗinmu sai ku ji an muku alert. A shekara ta 1999, ma'aikatar shirya fina-finan Hausa Kannywood ta yi dacen samun wani jajirtaccen wanda zai shigo ya canza yadda wannan ma'aikata take shirya fina-finanta, ya kuma inganta ta, ya ɗaukake ta, ya kai ta wani matsayi inda ba wanda ma ya taɓa tunanin za ta kai wannan matsayi. Wannan ba kowa ba ne illa Ali Nuhu, wanda ake kira Sarki Ali Nuhu, the King of Kannywood.
Ni da ke gani ina girma.
Baka na gane halina sabo ne, ko mata ido na ka gane kai yafe mini.
Wa zai hana kura cin nama ko cikin al'umma, in ta gani sai ta kama ko da kankani.
Zaman da mun kai babu faɗa, ya kamata ka zam shaida, ka gane halina ya canza sa'i kankani.
Salo na yau da rana da yawa, ke ce mai shiryawa, na zama ciki na raɓe kar ya faɗa mini.
Ku daure ku yi min karanci, ku yafe mini.
Amma wannan bawan Allah ta yaya ya zama sarki, kuma wani dalili ne ya sa ya zama sarki? Shin daga zuwansa ne ya zama sarki, ko shin sai da ya ɗauki lokaci ya zama sarki? Shin yana zuwa ya samu jama'a, ko sai da ya haƙuri ya tara jama'a? A cikin wannan shiri namu, wanda tashar ku mai albarka mai tarin jama'a wanda kuke ƙaunarta, Kannywood Kingdom, ta yi bincike ta tattaro sirrika da abubuwa guda bakwai da suka sanya Ali Nuhu ya zama sarkin Kannywood. Amma wane ne wannan Ali Nuhu? Kuma daga ina ya fito? A ina ya yi rayuwarsa? Wani irin karatu ya samu? Kuma ta yaya ya shigo Kannywood? Wane ne Ali Nuhu? Ali Nuhu, wanda cikakken sunansa shine Ali Nuhu Muhammad, ya kasance jarumi ne mai taka rawa a ma'aikatar fina-finai ta Kannywood, wato Hausa Film. An haifi Ali Nuhu a garin Maiduguri, 15 ga watan March, shekara ta 1974, wanda wannan jarumi mahaifinsa shine Nuhu Paloma, wanda shi ɗan asalin wani gari ne da yake cikin jihar Gombe, wato garin Balanga, a inda mahaifiyarsa mai suna Fatima Kadram Digema, wanda ita kuma 'yar asalin garin Bama ne da ke garin Maiduguri. Ali Nuhu ya yi rayuwarsa ne a tsakanin garuruwa guda biyu, garin Jos da ke jihar Plateau da kuma garin Kanon Najeriya, Kanon Dabo. A inda Ali Nuhu ya yi makarantar firamare da sakandare a garin Kano. A A inda ya tafi garin Jos ya yi makarantar jami'a, wato Jami'ar Jos, a inda ya samu takardar digiri a geography. Daga nan Ali Nuhu ya sake bayyana a ƙasar Amurka, inda ya je jami'ar wato kudancin California, a inda ya yi sami ilimi akan yadda zai dinga shirya fina-finai. Ali Nuhu ya shigo Kannywood ne a shekara ta 1999, a inda ya fara shirin tiryan-tiryan. Wani lokaci ma kyauta yake yin fim ɗin, wani lokaci in yayi ɗin ma baya samun yadda yake so, amma a kwana a tashi yana ta haƙuri har sai da Allah ya ɗaukake shi. Kamar yadda kafar sadarwar Wikipedia ta bayyana cewa Ali Nuhu zai iya kasancewa jarumin da ya fi kowane jarumi a duniya gabaki ɗaya tarin yawan fina-finai, sabili da sauƙin shirya fina-finai a Najeriya. Wannan jarumi aƙalla yana da fina-finai sama da 260 na Hausa, a inda yake da fina-finai sama da 150 na Ingilishi. Abubuwa guda bakwai da suka sanya Ali Nuhu ya zama sarki. Na farko, yana da haƙuri a fagen nema. Na biyu, yana da naci akan abin da ya sa a gabansa. Na uku, ba shi raba hankalinsa akan burin da yake so ya cimma a rayuwarsa. Na huɗu, ya tsaya akan fanni guda ɗaya. Na biyar, yana da juriya akan abin da yake kai duk wuya duk daɗi. Na shida, yana da yara masu tarin yawa a Kannywood wanda ya kafa su a sassa daban-daban, daga masu shiryawa zuwa masu taka rawa cikin maza da mata. Na bakwai, duk tsanani, duk ƙunci, duk wuya, duk wahala, bai yadda ya bar garin Kano wanda ita ce hedikwata ta Kannywood ba. Yanzu za mu yi fashin baƙi akan waɗannan abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, yana da haƙuri a fagen nema. Ali Nuhu ya kasance yana da haƙuri tun lokacin da ya zo Kannywood yake shirya fina-finansa, a inda wasu suke ganin a lokacin ma bai samu karɓuwa mai ƙarfi ba. Amma da ya haƙuri ya jajirce, sai da ya kai ga a duk tarihin Kannywood babu wani wanda ya kai shi yawan jama'a. Na biyu, yana da naci akan abin da ya sa a gabansa. Ali Nuhu tun da ya shiga harkar fim bai yadda ya je wata sana'a wacce ba ta fim ba, ya nace, ya dage, ya riƙe fim ɗin ko da kuɗi ko ba kuɗi yana yi. Kuma dole ne dama a cikin kasuwancinka sai ka samu lokacin da ake samun wahala. Amma Ali Nuhu hakan bata sa shi ya bar Kannywood ba, kusan shekara 20 bai taɓa barin Kannywood ba da sunan zai je ya yi wani aiki don ya rufa ma kanshi asiri. Ya tsaya, ya yi haƙuri, ya jajirce. Na uku, baya raba hankalinsa akan burin da yake so ya cimma a rayuwarsa. Ali Nuhu ya tsaya tsayin daka, shi yana so ya zama actor ne, kuma bai taɓa cewa shi daga acting ɗin nan zai koma ya yi wani abu ba, ko ya koma ya ce zai yi wani abu wanda yake ba acting ba. Ali Nuhu ya tsaya tsayin daka a acting ɗinsa. Na huɗu, Ali Nuhu ya tsaya akan fanni guda. Ali Nuhu ya jajirce akan fagen harkar fim, ita ya sa a gaba kuma ita yake yi, kuma ita yake so ya ci gaba, kuma ita yake so ya ɗaukaka kanta, kuma Allah ya ɗaukake shi. Yana da juriya akan abin da yake kai duk wuya duk daɗi. Ali Nuhu ya kasance yana da yara da ya kafa.
A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya. Jayayya in uwa, sa'in sa damuwa a so mun shafe su gaba ɗaya. In mata ke ce kika kama na tun farko, soyayya da irin ki akwai daɗi na leko, ko na yi fushi Da na ga fuskar ki a dole zan saka. Na yi shiri gidan ku zan tura domin a baiko. Ke ce ta fara, ta farin fara ta fari yo. Ke ce ta fara, ta farin fara ta fari yo.
Daga fanginan masu shirya fina-finai da kuma mata masu ɗimbin yawa wanda shi ne sanadiyyar tauraron su ya ɗagu. Kamar irin su jaruma Nafisa Abdullahi, kamar irin su jaruma Hadiza Gabon, kamar irin su jaruma Maryam Yahaya, kamar irin su jaruma Rahama Sadau, waɗanda waɗannan fitattun jarumai ne wanda sun yi suna a duniya. Da kuma mazaje masu yawa. Duk tsanani bai yadda ya bar headquarter Kannywood ba kwata-kwata, wato Kano. Duk wahala, duk tsanani, Ali Nuhu ya nace, ya dage, ya jajirce, yana nan a garin Kano. Yana harkar shirya fina-finansa saboda nan ne headquarter shirya fina-finan Hausa. Wanda wannan kawo muku sababbin shirye-shiryen da za ku ji daɗi ku nishaɗantu da su. Kada ku manta, ku danna ƙararrawan nan saboda muna saka sabon shiri za ku ji an yi muku alert. Kannywood Kingdom.